Tofa tsangwama da rikici ya ɓarke tsakanin 'yan Libya da kuma 'yan Najeriya ɓangaren abin da ya shafi wasan ƙwallon ƙafa. A halin yanzu mun samu labarin cewa 'yan wasan ƙwallon ƙafan Najeriya sun yi zuciya daga ƙasar Libya sun koma su gida Najeriya sakamakon zaman da suka yi a filin jirgi sama da awa 15 suna jira ba a zo aka ɗauke su ba, sai kuma tsangwama da ake musu a saman social media. Ga waɗanda ba su san me ke faruwa ba, a satin da ya gabata ranar Talata, 'yan wasan ƙwallon ƙafan ƙasar Libya sun je a Najeriya domin su buga wasa da ƙasar Najeriya sakamakon kofin da aka ɗora na ƙasashen Afirka na shekara ta 2025 da ke shirin kamawa. Daga nan ne 'yan Libya suka samu rahoton cewa an yi wa tawagar ƙwallon ƙafar su mummunan tarba a Najeriya, inda suka share sama da awa 3 suna a filin jirgi suna jiran motoci domin su zo su ɗauke su. Wasu suka kwanta a cikin masallaci, wasu suka kwanta a saman teras da dai sauran abubuwan da suka shafi haka. Suka ƙara da cewa hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya bata tura da motocin bas ba domin su zo su ɗauko 'yan tawagan ƙwallon ƙafar Libya ba sai bayan sa'o'i 3. Daga bisani aka turo ƙananan motocin bas guda uku suka yi jigilar su cikin mawuyacin hali. Aka share tsawon awanni ana tafiya da su cikin dokar daji da dare, ba tsaro kuma hanya ba ta da kyau. Aka yi tafiyar da ta kai sama da kilomita 200. Wannan labarin ya ɓata wa Larabawan Libya da dama rai sakamakon cewa ƙasar Libya da jirgin ta nata na kanta ta zo da shi, amma hukumar kula da ƙwallon ƙafar Najeriya ta sa dole wannan jirgi sai ya sauka a Lagos, sannan kuma aka tattaro su cikin ƙananan motoci aka wahalda su. Wannan al'amari ya ɓata wa Larabawan Libya sosai rai, suka yi ta maganganu saman shafukan sada zumunta inda suka nuna cewa tun da Najeriya ita ma za ta zauwa a ranar Talata a Libya, to za ta gani idan ta yi ɗaya za a yi mata double. Kai, bari in yanke muku dogon labari ya koma gajere. Aiko sati na zagayowa Larabawan Libya suka haɗa kansu. Balarabe baka taɓa shi ba ma ya maka wulaƙanci, yaya da kai ka ma taɓa shi? Mu da muke cikin wannan ƙasa mun san abin da muke fuskanta. Kana iya rigima ta haɗa ka da wani Balarabe, wani daga nesa bai ma san shi ba zai shigowa cikin wannan rigima ya taya wancan ɗan uwan nashi. Yaya da kai kuma da ka taɓa shi? Don haka ku kalla irin mummunan tarbar da aka yi wa tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya a zawwanta da ta yi a cikin wannan ƙasa ta Libya a yau Talata. Ku kalli irin yadda tun da lokacin da suka zo aka fara musu bidiyoyi na wulaƙanci da tarba ta rashin mutuntawa da ka gani ka san neman rigima ne da tsokana ake musu, kamar yadda kuke gani.
الو.
واو، أشعر أني ما عاد نسمع في شيء.
Aiko haka rahotanni suke yawo a cikin tashoshin yada labarai na ƙasar Libya suna nuna cewa ai rikici ya barke a lokacin da 'yan Najeriya suka zo, suna ƙara da yada labarai cewa ai Libya ta rama daidai da abin da Najeriya ta yi mata ko kuma sama da abin da ya suka yi musu a lokacin da suka je a ƙasar Najeriya, inda ma suka fito suna bidiyoyi da dama daga cikinsu suna tsokana, kamar yadda za ku sauraron waɗannan Larabawan ku ji.
شو هيدا اللي عم بيصير بين ليبيا ونيجيريا يا جماعة؟ شو هيدا اللي عم يعملوه الليبية بالنيجيريا يا جماعة؟ ولك قسما بالله زلوهم زل أكثر من 20 ساعة بالمطار علقانين.
I am sorry نيجيريا، مفيش انزل في مطار بنينة. مطار بنينة احنا في زحمة هلبة. ليبيا في هب سفر، في امشي عمرة، في امشي أوروبا، في امشي مصر، مغرب، تونس. اليوم انت جيت في يوم مش كويس، يوم زحمة، هذا علاش انت انزل في ابرق صح هو.
Aiko muna nan kamfanin dillancin labarai na ƙasar Libya ya fitar da wata shegiyar sanarwa. Ku saurara ku ji abin da za su faɗa. Abin ga takaici ga ban dariya a cikin shi. Na farko suka ce a yau 14 ga watan Oktoba shekara ta 2024 tawagar 'yan wasan ƙwallon ƙafar Najeriya ta makale a filin jirgin sama na Al-Abarak. Bayan tawagar ta samu isowa ƙasar Libya, suna zaune suna jiran ma'aikatan filin jirgin Al-Abarak waɗanda a halin yanzu ba sa nan saboda wasu dalilai na fasaha don kammala aikin dubawa da shiga. Sannan kuma sun nufi Benghazi don shirye-shiryen tarbar tawagar wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Libya. Wai kun fahimci wannan abin yadda yake nufi, wannan rainin wayon? Ana nufin fa waɗanda suke kula da ma'aikata ko kuma waɗanda suke kula da filin jirgi na Al-Albakara da yake a Libya, su yanzu sun ɗangwale kayan su ba sa nan, sun tafi Benghazi domin su shirya filin jirgi su tarbi 'yan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasarsu waɗanda a cikin ƙasar fa suke fa. An tafi a tarbe su a can, amma an bar waɗanda suka fito daga wata ƙasa. Ku ji wulaƙancin da aka yi ma 'yan Najeriya. Gaskiya fi sabilillahi wannan abun har da ko da mu mun muku wallahi bai muna daɗi ba. Sama da awa 15 ta jama'a, abin wallahi si fala pen. Daga nan ne muka samu rahoto daga BBC ta ruwaito cewa tawagar ƙwallon ƙafan Najeriya za ta barin ƙasar Libya ta koma ta a gida sakamakon daɗewar da suka yi suna jira ba a zo aka ɗauke su ba. Bayan wani lokaci sai muka samu rahoto daga BBC cewa tawagar ƙwallon ƙafan Najeriya ta riga ma da ta isa gida, ta sauka a Kano a wani filin jirgi. To babban abin tambaya a nan shine guda biyu kamar haka. Ni dai na farko kafin in faɗa, cin da ƙasar Najeriya ta yi ma Libya 'yan na zero satin da ya gabata na ji daɗi, saboda duk abin da ya taɓa hanci idanuwa.
Ruwa suke. Na ji daɗin wannan ci da aka yi ma ƙasar Libya. Amma babban abin tambaya a nan guda biyu su ne kamar haka: shin cin da Najeriya ta yi ma Libya akwai shi ko babu shi, tunda ke Najeriya kin yi zuciya kin koma gida, baki haƙuri ba kuka zo aka buga? Ko kuma a'a, tunda abin a tsare yake, da Najeriya da Libya duka sun yi asarar wannan kofin, ba za su samu tikitin shiga cikin wannan gasa na kofin Afirka ba, ko kuma ya ne? Ku rubuta mana ra'ayinku a cikin comment section don mu san menene yake faruwa. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Akwai mutane da dama da suke raɗe daɗin cewa game da wannan al'amari, saboda Laraba nan suna abubuwan da ba shi ba, suna iya sama a zo a sake wani sabon salo a Libya, a fara yi ma 'yan Afirka rashin mutunci da sauran abin da yake faruwa. Amma dai a ƙarƙashin wannan, ku ba mu ra'ayinku. Menene ra'ayinku? Kuna ganin cewa Najeriya ta riga da ta ci ta fita da fitarta, ko kuma a sun rushe gaba ɗaya, ko kuma za a lallaɓawa a sake gwadawa a buga ne? Menene ra'ayinku? Salamu alaikum.